A ba wa matashi dama shi ma ya zo ya gwada bajintarsa. Mutane ne ɗaya wanda suke PDP tun daga 99 su ne suka dawo APC, har yanzu kuma su ne wasu suke PDP. To kaga kenan idan ya zamana APC ko PDP matasa za su tsaya zaɓa, wallahi fuska ɗaya ne ko murya ɗaya ce za ta yi ta jagorantar. Kuma a yanzu abin yana so ya zama gado. Menene gado? A ƙasan nan mun ga gwamnan da ya gama ya tara ɗansa. A ƙasan nan mun ga gwamnan da ya gama ɗansa ya gwamna, ‘yarsa ta yi sanata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A sunana Alhaji Auwal Garba Mai Badali, tsohon shugaban ƙungiyar Mai Mala and APC Loyalist Organization, Yobe State, kuma sabon jagora na tafiyar matasa na jihar Yobe.
To, me yake tafe da kai wannan waje a yanzu?
To alhamdulillahi, na yi tattaki zuwa wannan gidan ne domin na ƙara ainihin jawo hankalin 'yan uwana matasa, na kuma nuna musu mahimmanci na sake sabuwar tafiya. Mun yi zanga-zanga, mun yi gangami a faɗin ƙasar nan, wanda kowa ya ga irin dandazon matasan da aka tara. Wannan kaɗai ya isa ya nuna wa duniya lallai matasa su suke yin zaɓe. A wannan zanga-zangar an kashe mana mata, an kashe mana yara, an kashe mana matasa, an raunata wasu. To mun gani, mun tabbatar da wannan ba shi ba ne mafita. Faɗa ko ɗaukan makami, zage-zage ko surutu ba shi ba ne mafitar matashi a wannan gaɓar. Abin da muke ganin ya dace matashi ya yi yanzu shine mu fito mu haɗa kai, mu tafi a murna a murya ɗaya, mu tafi kan gaɓa ɗaya, domin da haka ne za mu kai ga gaci. Idan muka haɗa kai, to lallai za mu iya kawar da kowace irin gwamnati ne. Duk abin da ya taso na zaɓe, idan tsayuwa akan akwati ne, za ka samu matasa ne suke yi. Idan hidima ce ta kamfen, za ka samu matasa ne a gaba. Idan wani abu ne zai je ya dawo akan ɗan takara, kare shi ko tsayawa wajen kare mutuncinsa, matasa ne suke yi. To idan ko haka ne, matasan nan komai su suke gabatarwa, me zai hana su tsayawa kansu? Me zai hana su fito da wani tsari wanda ta wannan hanyar za su iya kafa gwamnati, gwamnati irin ta matasa? Duk wanda ya ce wai matashi bai san me yake ba, ya manta baya ne. Shuwagabanninmu da suka gabata, wanda suka mulki ƙasar nan a lokacin mulkin soja, mafi yawancinsu sun mulki ƙasar nan ne a shekarun samartaka. Matasa ne kuma sun taka rawar gani wasu daga cikinsu. Sannan ƙasashen da suka ci gaba, matasa ne cikin gwamnatinsu tsundum. To mu wannan ƙasar me yasa babu matasa?
Wai baka gani ana cewa ne kamar matasan wannan ƙasar su ba su shirya ba ne ba har yanzu?
Yaya ba su shirya ba? Dama ne kaɗai ba a ba su ba. Tunda zan iya cewa tunda aka fara dimokuraɗiyya a ƙasar nan, ba a taɓa gwamnatin da ta ba wa matasa slot na minista guda biyar, kai ni ban san guda biyu ma. Ban san wani matashi ƙasa da shekara 40 wanda ya taɓa riƙe minista a ƙasar nan ba. Idan ka dawo ga ƙananan hukumomi, sorry, idan ka dawo jiha, matakan jiha, kwamishinonin da ake ba a sirkawa da matasa. Gwanda-gwanda a nan zaka ga an ba da ɗaya biyu ga matasa. Kaga ta yaya za a ba wa matashi dama ya nuna irin bajintar da yake da shi? Wallahi matasan ƙasar nan suna da hikima da fasaha. Matasan ƙasar nan suna da tsare-tsare na ci gaba, dama ne kaɗai ba su samu ba.
Wai me yasa to ba za ku yi haƙuri ku jira ku ci gaba da biyayya ba ga su dattijan manyan da suke na ƙasar har zuwa lokacin da za a kai ga cewa matasan su ma sun kai ga lokacin da za su iya karɓa?
To ai biyayya muna yin ta, kuma dukkan uba na gari, duk uban da yake so ɗansa ya gaje shi, ya bi tafarkinsa, to dole sai ya bi wasu matakai uku. Idan malami ne shi, sai ya yi ƙoƙarin koya wa yaransa Ƙur'ani ko kuma duk irin salon karatun da ya ƙware, walau na boko na zamani ko na addini. Ta wannan hanyar bayan ya koya masa, zai ringa ɗora shi a shugabanci da kuma wakiltarsa, saboda tun yana raye ya sami yaƙinin lallai wannan zai iya gadonsa. Haka idan ɗan kasuwa ne kai, so kake ɗanka ya gaje ka, to a lokacin samartakarsa kake ɗora shi, kana rayen za ka ja baya kaga ta ina zai yi kuskure ka gyara masa. Idan kuma bai yi kuskure ba, ka ƙara ƙarfafa masa gwiwa. To ta yaya idan ba a ba mu dama ba, ta yaya za a gane kuskuren mu ko za mu iya ko ba za mu iya ba? Idan ka lura, tun daga lokacin da aka fara demokuraɗiyya, wa'annan fuskokin dai har gobe su ne suke mulkin ƙasar nan.
Babu wata sabuwar fuska ta matashi. A ba wa matashi dama shi ma ya zo ya gwada bajintarsa. Mutane ne ɗaya wanda suke PDP tun daga 99 su ne suka dawo APC, har yanzu kuma su ne wasu suke PDP. To kaga kenan idan ya zamana APC ko APDP matasa za su tsaya zaɓa, wallahi fuska ɗaya ne ko murya ɗaya ce za ta yi ta jagorantar. Kuma a yanzu abin yana so ya zama gado. Menene gado? A ƙasan nan mun ga gwamnan da ya gama ya tara ɗansa. A ƙasan nan mun ga gwamnan da ya gama ɗansa ya gwamna, ‘yarsa ta yi sanata. Kuma bayan ta yi sanatan aka yi ƙoƙarin shi ɗansa ya ƙara komawa sanata, aka yi ƙoƙarin ‘yar tasa ta sake samun gwamna.
To ba kwa ganin cewa duk ba matasa ba ne su 'ya'yan nasu?
Eh to ai kaga ana so a mayar da abin gado kenan. Ɗan talaka iri na irin ka, idan baka san kowa ba ko kuma baka fito daga gida irin na wayannan mutanen ba, kaga baka da tabbacin tsayawa takara ko kuma ka samu wannan madafun ikon duk irin cancanta.
Amma duk batun da ake na cewa gwamnatin garinku tana ta ƙoƙarin jawo matasa domin shigar da su su ma su a sharɓi roman demokuraɗiyya da su, me gaskiya wannan magana kenan?
Oh, idan ka dawo gwamnatin Yobe, to gwamnatin Yobe zan iya cewa a baki tana faɗan tana jawo matasa, amma a zahiri ni ban gani ba. Kuma wannan magana zan yi ne tsakanina da Allah. Duk abin da muke ɗin nan gida biyu ne, akwai wannan gidan ta duniya, akwai kuma gidan lahira. Idan abin da zan faɗa yau sharri ne ko ƙage ko ƙazafi zan yi wa gwamnatin Yobe, Allah ta'ala zai iya saka musu. Idan kuma abin da zan faɗa gaskiya ne, sun san gaskiya ne, to Allah shine zai shari'a. Ni ɗin nan misali ne ga matasan Yobe. Na shiga gwamnatin Yobe, na yi siyasa tun daga 2019, kuma na duba wani salo zan ɗauka wanda zai ja min daraja a matsayina na matashi. Saɓanin irin sauran matasanmu suna fara siyasa ne da niyyar roƙo ko kuma neman wani abu hannun ɗan takara. Sai na ga to a lokacin da mutum ya fito takara yana buƙatar taimako ne duk irin ƙarfinsa. Idan ya kai wa ƙarfi yana buƙatar a haɗa ƙarfi da ƙarfi a taimake shi. Wannan dalilin ya sa da na ce maka ni tsohon shugaban ƙungiyar Mai Mala and APC Loyalist Organization ne. A wannan ƙungiyar ni ne founder ta kuma ni ne chairman ɗinta.
To me yasa ta sauya zani?
Eh, abin da yasa ta sauya zani, mun tura mota ne an bar mu da hayaƙi.
Kamar yaya?
Alhamdulillahi. A wannan tafiya ta ƙungiyar nake ga wannan ƙungiyar ta kafa tarihin da kaf jihar Yobe idan adalci za a yi babu ƙungiyar da ta kafa tarihi irin nata tun daga 99. Dalili na na cewar haka ku shine zaka ga akwai sauran ƙungiyoyi da suke wasu abubuwan da ya fi nata, amma wannan ƙungiya ce da ta dogara da kanta. Babu wani ɗan takara tun daga matakin ward har zuwa state wanda ya taɓa bata naira ɗaya wajen ɗaukan ɗawainiyarta. Amma wannan ƙungiya ta shiga lunguna da saƙo, ta shiga ƙauyuka, ta jawo hankalin maza da mata, ta yi taro na gangami wajen isar da ainihin ƙuduri na gwamnan jihar Yobe da kuma sauran 'yan takarkarinmu, wanda wannan babu wanda ya bata naira ɗaya. Kuma abu ne wanda a bayyane yake, idan ɗan jihar Yobe matashi zai yi adalci ya san duk abin da nake faɗa na wannan ƙungiyar da gaske ne mun yi ta. Ni da nake jagorancin wannan ƙungiyar a 2019 mun kashe kuɗi, gashi nan dai ba masu kuɗi ba ne mu, matasa ne masu gwagwarmaya, amma saboda mu nema kanmu daraja a gurin shi ɗan takarar muka ce mu ba mu buƙatar abin hannunsa, kawai mu za mu ba shi gudunmawa, amma ya mana alƙawari idan aka kai ga gaci za a tafi da mu. Ya yi wannan alƙawarin lallai za a tafi da mu. To ƙarƙashin wannan ƙungiya mun kashe kuɗin mu sama da naira miliyan 40 2019. Yanzu wannan miliyan 40 daga 2019 zuwa yanzu darajar ta nawa take? Zan iya cewa kai ka sani sai ta kai miliyan 100 yanzu daraja. Idan da a kasuwa muka ɗauko muka saka ta, nawa za mu samu?
To wai amma dama ba kun yi ne domin ku ga gwamnatin ta zo ta kai ga ci ba, sannan kuma al'umma sun amfana? In aka taimaka al'umma ba kamar an yi muku ba ne ba?
Tabbas idan aka taimaka wa al'umma kamar an yi mana ne. Amma fa ka sani duk wanda ka ji ya shiga siyasa, idan magana muke ta domin Allah guda ɗaya, ai romo ne ake kurɓarsa a gidan duniya kuma a bar shi a duniya. Kaɗan ne wanda za su shiga su amfana a duniyar kuma su amfana a lahira. Sannan wani zai iya tambaya ta, to ai hidimar da muka yi mu muka sa kanmu ba mu muka sa kanmu ba. Domin lokacin da muka fara tattaki muka je gurin gwamna Honorable Mai Mala Buni a Abuja, nake ga muna ɗaya daga cikin mutanen da suka je a farko, muka kai masa gudunmawar mu ƙarƙashin wannan ƙungiya, muka tafi masa da tarin abubuwa na kamfen, muka ce masa to ga manufofinmu, mu a shirye muke da mu yi mu baya a gare shi, mu ba shi gudunmawa, mu taimake shi ga duk hanyar da muke ga za mu iya. Za mu na tafiya advance campaign ƙauyuka da lungunan da shi idan sun tashi campaign ɗinsu ba za su shiga ba, amma mu za mu shiga ba tare da ya ɗauki nauyinmu ba, za mu isar da saƙonsa. Abin da muke so shi ya mana alƙawari shine idan an ce a cikinmu akwai 'yan kasuwa, lallai a mana alƙawarin za a taimake su.
A cikinmu akwai wanda suka yi karatun boko, za a ba su aiki, wanda ba su da aiki, wanda kuma ya dace a ba su political appointment za a ba su. Idan da gwamna Honorable Mai Mala Buni baya buƙatar services ɗinmu a wannan lokacin, sai ce na ji, na gode, ku masoyana ne, ku je ku ci gaba da mun soyayya.
Kana so ka ce a lokacin ya amsa muku?
Ya amsa mana.
Kuma daga baya bai muku ba?
Eh, ya ce lallai mu je duk yadda za mu je mun samu goyon bayansa, kuma wannan gwamnati da za a kafa da mu za a yi ta daga farkonta har ƙarshenta. Amma in ƙare ma zance, haka aka zo aka gama wannan gwamnatin ta 2019, har izuwa yau babu abin da aka mana. Mun bi ta hanyoyin da ya kamata mu bi domin mu sami isa gare shi, abin ya ci tuzura ya gagara. Duk wanda ka je gurinsa ka ce ya maka hanya zuwa gurinsa, sai ya ringa bullo maka da wasu abubuwa na daban wanda sun san abin da muka yi. To ana nan akwai wata wanda yanzu reps ce wanda take wakiltar Nangere Potiskum. Mun yi yunƙurin barin jam'iyyar tun a wancan gabar, sai ta ci ta ji labarin irin gwagwarmayar da muka yi, ta ce to mu zo don Allah mu yi tafiya da ita, kuma duk abubuwan da aka mana baya in Allah yadda za a gyara. Wannan ba kowa ba ce, Honorable Fatsima Talba ce. Ta ce in Allah ya yarda za ta ɗauke mu ta kai mu gurin gwamna a samu maslaha, a samu daidaito tsakaninmu da shi, amma kar mu bar jam'iyya. Ita ma a nan ta ce mu ba ta gudunmawa 100% ita ma za ta ba mu. Ta ɗauke mu ta kai mu gurin gwamna, muka zauna ga gwamna ga dukkan muƙarrabansa. Na tashi na mawa na yi jawabi irin wannan wadda na maka. Ya ce lallai ya tuna kuma ya san an yi haka, amma dan Allah mu masa uzuri. Na ce mai girma gwamna, mun maka uzuri saboda na san abubuwan da ke kanka. Ni da nake transporter wanda ban kai ko ciyaman na local government ba, amma hidindimu da wayoyi da abubuwa da suke min yawa, nakan manta da wasu abubuwa, ballantana kai da kake gwamnan jiha, lallai za ka iya mantawa da mu. Amma hakan ya faru ne saboda gazawar wasu daga cikin wakilanka wanda mun yi ƙoƙarin mu iso gare ka ta hanyar su, sun nuna mana haka ba zai yiwu ba. To amma yanzu tun da ka ji, yaya za ka yi? Ya ce mu yi haƙuri, yanzu lokaci bai ƙure ba, in Allah ya yarda a wannan gabar za a duba abubuwan da ya dace za a mana, za yi wa al'ummar mu. Wallahi tun daga wannan ranar har yanzu mu ba mu ƙara ganin sa ba, kuma babu abin da aka yi. Muka dawo, ita Honorable Fatsima Talba kullum ce mana take za a yi, za a yi, za a yi. Muka ce to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, tunda an ce za a yi 2023, bari mu ƙara fita. A 2023 muka yi gangamin taro a jihar Yobe a cikin Potiskum Local Government. Wannan taron a kaf faɗin jihar Yobe, muƙarraban gwamnatin jihar Yobe babu wanda bai zo taron nan ba sai shi mai girma gwamna da baya nan. A wannan taron deputy gwamna Honorable Idi Barde Gubana har kuka yayi yana cewa lallai idan ba su taimaki wannan matasan ba, idan ba su taimaki wannan al'ummar ba, Allah ba zai bar su ba. A wannan taron mun haɗa mutane sama da 10,000 a cikin Potiskum Local Government, wanda taro ne dama na jiha baki ɗaya. Amma wallahi har yau ba a ce mana ya aka yi muka tara mutane 10,000 nan ba, ta wace hanya muka gayyato su, ta wace hanya muka mai da su gidajensu. A wannan taron muka ɗauki mota sukutum ta kamfen muka ba wa ita Honorable Fatima Talba. Muka ci gaba da shiga lunguna da saƙo. Wannan ƙungiyar ita ce kaɗai da ta bi faɗin jihar Yobe, duk wata tsangaya ta almajirai a wannan lokacin, lokacin sanyi, ta kai musu abubuwan buƙata, ta kai musu barguna na sanyi domin almajirai su rufu, ta kai musu sabulu, ta kai musu man shafawa, ta kai musu slippers, abubuwa na buƙata ta kai wa mata, ta kai wa ainihin almajirai da zimmar a yi addu'a, a yi addu'a Allah ya taimaki gwamna Mai Mala Buni, Allah kuma ya bashi ikon komawa kan karagarsa lami lafiya.
Wai amma ba a ce to yanzu duba da ba a daɗe da komawa gwamnatin ba, ba za ku yi mata uzuri zuwa a tura nan gaba ba?
A ita wa, a gwamnatin ko awa?
Ya gwamnatin ce.
To uzuri kan ai gashi muna gani, wani irin uzuri ne? Shekara 4 fa aka cinye babu abin da aka mana. Wai sai ƙarshe ana sauran wata 4 ko 5 sai aka zo aka ƙirƙiri wasu SA na campaign, aka zo aka babba da SA na campaign. To barin kai ka wannan abubuwan da aka bayar shi ma da ƙyar aka dubi ƙungiyar da take da capacity sama da mutane 10,000, aka ɗauki SA guda huɗu aka bata. Na san wata mata wanda kowa ya santa a cikin wannan tafiya ta jihar Yobe, ta raba SA nan kamar gyaɗa a gidanta, hatta mai sharar gidanta ma SA ne. Amma mu da muke da mutane sama da 10,000 aka ɗauki guda huɗu aka bamu. Akwai mutumin, akwai niyyar taimako a wannan tafiyar?
Duba da lokaci, wai a ƙarshe wata shawara za ka ba wa matasa nan gaba?
To ni abin da nake kira ga matasan jihar Yobe da kuma matasa baki ɗaya na ƙasa, a zo a yi wannan sabuwar tafiyar ta matasa. Wannan jam'iyyar matasan ita kaɗai ce mafita, ta hanyar ta ne kaɗai za mu iya sauƙar da gwamnatin da take gwamnati na yaudara, gwamnati na zalunci, gwamnati na danna haƙƙin mutane.
Gwamnatin da bata iya riƙe mutanen gidanta ba, bata iya riƙe yaran gidanta ba, ta yaya za ta riƙe wasu? To don haka ina kira daga matasa su fito mu yi tafiya ta wannan jam'iyyar matasan. Idan har za mu iya tsayawa a wasu su kai ga gaci, mu tsaya wa kanmu. Idan mun tsaya wa kanmu, wallahi za mu kai ga gaci. Amma babu yadda za a yi mu ci gaba da tsaya a mutane kuma hakan ya gagara. Sannan daga ƙarshe ina ƙara kira ga mutane, mutanen ƙasa baki ɗaya, wallahi muryar matasa ta wuce yadda ake tunani. Idan ka cika matashi wadda kake kishin al'ummarka, ko kana da abin yi, ko da Allah ya rufa ma asiri, kar ka ga kai Allah ya rufa maka asiri baka buƙatar siyasa ko baka buƙatar ka taho a kawo sauyi a ƙasa. Wallahi idan ƙasa ta lalace, kai kanka rufin asirin naka ba za ka iya ci ba. Ina tare da maganar Sheikh Ibrahim Khalil da yake cewa idan har matasan ƙasar nan da gaske suke, fushin da suka nuna da gaske suke, ransu ya ɓaci, suna so su kawo sauyi a ƙasar nan, kuma sun koka da wannan gwamnatin da ake kai, to kuma suka sake zaɓar wannan gwamnatin, wallahi ƙarya suke, ba su koka ga ita ba. Idan har sun koka da ita, to ba za su ƙara komawa ga wannan gwamnatin ba.